Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC ta zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da amfani da mutuwar tsohon shugaban kasa don cimma muradin su na siyasa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC ta zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da amfani da mutuwar tsohon shugaba Muhammadu Buhari domin cimma muradin siyasa. A wata sanarwa dai da mai magana da yawun rikon kwarya na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Juma'a, ADC ta bayyana cewa taron girmamawa da majalisar zartarwa ta kasa ta gudana domin Buhari wasa ne na siyasa da aka tara domin nuna karya, damuwa da mutuwa, tallata gwamnati da ke fuskantar suka daga ko'ina. Taron tunawa da Buhari da aka gudanar a fadar shugaban kasa tare da bayyana ɗansa Yusuf Buhari a bainar jama'a ba girmamawa ba ne, wasan kwaikwayo ne da aka tsara domin ɓoye gazawar gwamnati da kuma sauya tarihi da ke hannun al'umma, in ji Bolaji. ADC ta ce abin takaici ne yadda gwamnatin Tinubu ke neman nuna soyayya ga Buhari bayan da ta daɗe tana jefa laifin wahalhalu da 'yan Najeriya ke ciki a wuyansa. Tun daga kawar da tallafin mai, tashin farashin kayayyaki da durkushewar tsarin gwamnati, gwamnatin Tinubu ta ɗora laifi akan Buhari, amma yanzu da ya mutu sai sun dawo da siyasa sun ce shi gwarzo ne, su kuma magadansa ne, in ji sanarwar. Jam'iyyar ta kuma bayyana damuwa kan yadda aka yi amfani da Yusuf Buhari a matsayin kayan kwaikwayo, tana cewa bai kamata a tilasta masa fito fili irin wannan lokaci da yake cikin alhini. Tambayar da ya kamata 'yan Najeriya su yi ita ce, wannan wani irin gwamnati ce ke amfani da ciwon zuciyar wadda ke cikin jimami don bunkasa ɗabi'ar siyasa, in ji ADC. Amma a martaninsa, jam'iyyar APC ta soki zargin ADC, tana mai cewa ba daidai ba ne a jefa siyasa cikin mutuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Mataimakin sakataren tsare-tsare na APC na kasa Chidi Duru ya bayyana hakan ne a wata hira da manema labarai a ranar Juma'a. Wannan lokaci ne na alhini, ba na jefa laifi kan rigima ba. Akalla an bar iyalansa sun yi jimami cikin kwanciyar hankali. Mutuwa al'ada ce kuma kowa zai ya fuskance shi, in ji Duru. Ya kar da cewa ba dukkan abubuwa ne ya dace a yi siyasa da su ba, musamman lokacin da al'umma ke cikin jimamin babban rashi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.